Wato gashi yau ita ce rana ta farko, 1 ga watan Ramadan na shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 11 ko ga watan uku shekara ta 2024. Kaman gashi kenan yanzu karatun nan ya ɗau dogon zango kenan, tunda an fara shi shekara ta 2003, yau kuma ana ta 2024. Kaga shekara nawa kenan? 21 kenan. Tsakanin fara shi zuwa yau an gamu da canje-canje iri-iri. Allah yana cewa latarkabun na ɗabaƙan an ɗabak. In kun hau wannan rufi za ku hau wani rufin bayan wannan rufin. An gamu da canje-canje na ƙaruwa, an gamu da canje-canje na raguwa. Wannan karatu dai Maulan Musho Ali Harazimi shi ya kafa shi, kuma ya kafa shi ne dama ranar 1 ga watan Ramadan na waccan shekara ta 2003 nan. To ake ta tafi ba a taɓa yin fashi ba har kawo yau ɗin nan. To ga shi Maulan Mushehu radiyallahu anhu an koma ga Allah. To bayan Maulan Mushehu radiyallahu anhu da yawa daga cikin 'yan wannan halara sun fi ƙarfin a irga su, duk sun tafi ila rahmatullah. To kamar karatu ne wannan, Allah yana nuna wa mutane inda suka tafi mu ma can muka nufa. To farko muna roƙon Ubangiji ya jaddada rahama a gare su baki ɗayansu. Allah ka sanya kabarinsu ya zama rawdatu min riyadil jannati. Allah ka sanya kabarinsu ya zama rawdatu min riyadil jannati. Akwai ahali na wannan zawiya da yawa waɗanda da muna tare da su a nan, kuma yanayin rayuwa sai ya sa Allah ya ɗauke su cak ya mai da su wasu guraren kuma. Da da su ake harkoki komai da komai, su ma suna can wasu gurare yanzu hukuncin lokaci da hukuncin rayuwa ya ɗauke su. To muna roƙon Allah su ma duk inda suke Allah ya zama tare da su. Sannan lokacin da aka fara karatun nan babu kafafen sadarwa, shiru ake haka mu yi karatunmu mu tashi. Amma yanzu a yanzu ɗin nan wasu suna nan a Amerika da Ingila da Canada da London da ina ne suna kallon yanzu tare da su muke wannan karatun. Kaga hukuncin lokaci ne wannan. Saboda haka su ma suna nan, wasu mun san su, wasu ba mu taɓa ma magana da su ba. Saboda haka su ma muna roƙon Ubangiji duk inda suke Allah ya zama tare da su. Sannan sai 'yan uwanmu waɗanda ga mu muna tare, an ɗauki tsawon zango ana tare, a faɗi tare, a tashi tare, da hidima koyaushe, kowa da ƙoƙarinsa wajen ba da gudunmawarsa wajen cirawar wannan al'amura. To su ma dukkaninsu muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan zawiya kamar yadda wani ɗan uwa kwanaki ya zo yake gaya min, yake cewa in ya zo zawiyan nan yana mamaki, mamakin da yake sai ya ga kamar wata ma'aikata ce, kowa da irin aikin da yake gabansa. Ya ce to alama ce ta aikin Allah da magabata suka gabatar. To kuma alhamdulillah sun tafi sun babbaya, waɗanda suka ɗauki ragamar abin muna gode musu, kamar shi maulanmu khalifa, yadda aka ɗauki aka rungumi sha'anin tare da rintsi da wahalhalu da faɗi tashi a ciki, ana tafe cikin ahadi da aka ɗauka na su magabatan. To shi ma muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙarfafe shi ya kuma saka masa da alkhairi. Maulanmu Shehu Ali Harazimi ba abin da za mu ce masa sai godiya ƙwarai.
Kuma a cikin lamarinsa muna ganin ayoyi da yawa, muna ganin cewa su lamarinsu Allah suke nufi da shi, ba wani abu na duniyanci a cikin lamarinsu. Kaga kafin a fara yin komai lokacin ya ce da ni za a fara wannan karatu, amma da ƙarfin Allah za a yi shi, ba da komai ba. Ce mu nan ba karatu ne da mu ba, mu almajirai ne nan gidan, kuma mu zakirai ne nan gidan. Nan gidan zikiri ne. Wannan falon na Shehu radiyallahu anhu a da a nan ake wazifa. Shehu Malam Sani mahaifin Shehu Ali Harazimi, a nan ake wazifa sama da shekara 70. Gidan zikiri ne kur da ambatan Allah. Saboda haka ya ce za a yi karatun nan da ƙarfin Allah. Kuma babban muradi na kafa wannan karatu shine yawan ambatan sunan shugaba. Idan an yi shi, soyayya shugaba ta ƙaru. Idan an ji shi, yadda ake ganinsa yanzu ya ɗara sama da yadda aka fara karatun. Yace abin da ya sa kawai nake so a yi karatun nan kenan. Baya ga wannan, ya ce mu ba mu san fannonin ilimi ba, ba mu san komai ba, mu sai soyayya shugaba alaihi salatu wassalam. To haka nan gashi nan kuma ana ta tayi, ana ta tayi, har kuma iya inda Allah ya so. To muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna cikin shi wannan zarafi na karatu yana ta gogayya da zurufu na rayuwa iri-iri. Akwai abubuwa iri-iri da ake gamuwa da su na rayuwa waɗanda a da ba haka ba ne, kuma sai a zo a ga wasu abubuwa daban-daban. Kowa shaida ne akan irin halin da 'yan uwa suke ciki na rayuwa. To shi ma dole za mu mai da hankali wajen addu'a da roƙon Ubangiji Allah ya kawo yadul auni ga dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya na halin da ake ciki a yanzu. Sannan kuma mu yi roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, kada ya kawo mana tashin hankali, kar ya kawo mana yaƙi, kar ya kawo mana karyewa ƙasarmu baki ɗaya. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To shi a littafin Ashafa, shi dama kacokan ya ta'allaka ne, magana ce akan zatin annabi. Shi Alƙali Iyal kurin Ubangiji cikin luɗufinsa da falalarsa sai ya buɗe masa wata taga, ya nuna masa wani sirri, ya ce ga shugaba nan, ina so ka hangi wasu abubuwa ka gaya wa mutane domin ɗaukaka ambatansa, na lamunce haka a doron ƙasa. Don ya ce warafa na laka zikirak. To ya rubuta Ashafa. Yana da manya-manyan littattafai, yana da Ikimalul Mu'lim, sharhin Sahihu Muslim, tun daga farkon sahihi har ƙarshe ya sharhance shi. Amma yanzu ba a jin labarin wannan. Yana da Al'ilma a cikin ilimin hadisi, a cikin ilimin yadda karatun hadisi, yadda sana'ar ilimin hadisi. Shi alƙali mutafannini ne, malami ne na fagagen ilimi iri-iri, kuma adibi ne. Bayan wannan abin nan akwai ishiriniyarsa tasa ta kansa. To amma saboda a kowane fanni Allah yana bawa wani baiwa. Yanzu kaga kaman a hadisi Allah ya bawa su al-Imam al-Bukhari da su Muslim baiwa, suna da wasu littattafan amma sahihin nan nasu shi ake ji. To Alƙali Iyal in ka ce Iyal, to a Shafa ake nema. A Shafa ya zauna littafin nan ya ce ya rubuta shi ne bi ta'arifi huquqil Mustafa, sanin haƙoƙin shugaba. Ya yi iyakacin ƙoƙarinsa ya ga yadda zai kusantowa da mutane wani abu da za su kama. Tun da shi shugaba misalinsa kamar yadda dai Shehu Yusuf Nabahani ya faɗa ɗin nan ne. Duk yadda ka cika a ilimi, duk inda irfaninka ya kai, yadda kaifin kwanyarka da kaifin zuciyarka wajen ganewarka da ilimin Allah, to in ka zo gaban shugaban talikai, To ƙwayar zarra ce aka raba ta dubu in za ta rabu. Aka zo aka ajiye ta a gaban abin da ininka duniyan nan sau miliyan 1000. To kowa kake kamar wannan ƙwayar zarrar ne. Shi kuma shugaban ya ninka duniyan nan sau fiye da miliyan 1000 ɗin kuma. To me za ka iya faɗa? Shi yasa alƙali a farko ya faɗa ya ce nan gurin zamewa ne, nan gurin majahilu ne ta zillu fi hal ahlam. A ce ka zo gaban halar shugaba za ka yi magana, duk inda ka ɗaga idan ka baka san ko ina ba wallahi. Nan gun sai dai kawai ka samu taufiki daga Allah. To yana nan yana ta yi. To yanzu mun gangaro mun shiga cikin kisimi na biyu, wanda kuma kisimi na biyun nan ya ce a cikinsa akwai guraren da dalilinsu ne ma ya sa yi a shafa. Su yi a gurin alkali Iyal yanzu duk abin nan fa da yake shimfiɗa yake yi. Akwai wasu fasalai suna nan nan kusa za mu shige su. Dalilinsu ne isa zai yi a shafa. Yadda mutane ake so su zo gaban shugaba, su yi kallo, su ɗauki jazba, su ɗauki wannan abin da Shehu Ibrahim yake cewa la ya zalu fi jamlali maulahu yahimu. Shi ka san shugaba ne ba a watsakewa. Duk abin da ka mallaka a duniya wallahi sai ka watsake in ka same shi. Wata mota ce ta gigita ka, siyo ta ka gani, ka fara shiga kwana 3 kwana 4, ai wata 2. Har yanzu a jikin gigita kake a kanta ko ka watsake? Ka watsake. Wasu kaya ne aka ka siya masu tsada, ana nan za ka watsake ka dinga goge-gogen tayil da su. Ka watsake da kansu. Wani kuɗi ne da kai shikenan sun ma yawa, kana ganin kai yanzu wato idan ka samu kaza ma buƙatar ka ta biya, shikenan. Da akwai ran da za a zo ka ga sun koma kuɗin cefane a hannunka. Ka watsake ko? Shine shau ya ce sahautu anil gidil hisani wala ashu anil Mustafa al mukhtari. Shi annabi ne ba a watsakewa. Kullun kana ƙara shansa kana kuma haukacewa. Kullun kana daɗaɗɗakarsa kana ƙara ƙishirwa kuma. Kullun zuciyarka ita nemi ta fashe a kan lamarin samala. Ce da na du da na ya ce na ‘yan matan duniya ma shi ya ce na gane su wallahi. Ashe ba komai ba ne ba. Ya ce amma wala ashu anil Mustafa al-Mukhtari. Ce amma da na kalle ka ya shugaba sai in ji ashe ƙara ƙara gigicewa nake yi kurum. Saboda mukami ne ba iyaka mala. Rabbul Izzati ya ce wa rafa'ana laka zikrak. Yana buɗe shafuka iri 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 kasuna. Kullun rayuwar samala, rayuwar shugaba malam sai haƙuri. Rayuwar da Allah ya ce ya rantse da ita. Ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan. Iyakan magana ka ce da shi na sallama maka. Wa mahama qazal hadi fa inni musallim. In ka yanke hukunci na yadda, in ka yi zarafin ka na yadda. A hawalu na rayuwarsa iri-iri malam. Wata rana yana zaune, wani balaraban ƙauye ya zo, sai shugaba ya ce me kake so? Ce zan baka wata alfarma. Sai ya ce a'a, ni so nake ni kawai ka bani in tashi in tafiya ta. Ya ce a'a, akwai abin da in na baka yafi ko me zan baka yanzu, shi nake so in baka. Ya ce a'a, ni ba wannan nake so ba, so nake ka danka min kuɗi yanzu in tashi in tafi. Haba, shugaba ya kalli sahabban da suke gurin su biyu, ya ce ya ƙi karɓar abin da zan bashi, za ku karɓa? Suka ce muna so ya shugaba. Ya ce ku je ku ɗauko kwano. Aka ɗauko kwano, aka zuba ruwa a ciki, ya wanke hannuwansa, ya wanke, ya wanke, ya wanke fuskarsa a ciki, ya ɗiba ya kurkura bakinsa. Ya ce ku ɗauka, ce shi zan ba ku. Ko menene a cikin wannan sai Allah. Mai ɗakinsa tana ɗaki ta ce kar ku shanye, ku ba ni nima in sha. Subhanallah. To duk sakan a wannan abin ya rayu har i koma ga Allah.
Rayuwarsa ba ta gano ba malam. Sa shau yake cewa Allah ya yi shi ne ikisiru hazal abdi hubbu Muhammadin. Shi kawai Allah ya yi shi ne don guga arziki. Ka zo ka gogi arziki iya goga ka tafi. Kan ka matsa ma gurin ya kuma cikewa ya kuma ninkuwa sau miliyan. Haka yake. Sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka dan soyayya ne kurum. A haɗu a karanta zancensa, san ka da shi ya ƙaru, ka dinga ganin hususiyarsa, ka dinga sanin cewa ba fa irin kowa ba ne. Kullum abin da Allah yake so a gane kenan, ba irin kowa ba ne, ba irin kowa ba ne. Ku dinga ganewa shi na daban ne. Haka Allah yake so yake gaya wa mutane. Tsira da aminci tabbata a gare shi. To yanzu a babin salati miki, a fasalin salati ake. Shi ko salati shine titi wanda in dai kana son saduwa da annabi, to billahi lazi nan zaka hau. Kai ta tafiya, kai ta tafiya, kai ta tafiya, wallahi ba za ka gamu da kwazazzabo ba ko guda ɗaya, har sai ka buɗe idonka ka ganka ga ka ga sayyidul wujud. Salati ba, in fagagen ilimi ya ma wahala, ulumu masu rintsi ka kasa gane su, ɗauki salati ita yi, ita yi. Ƙarfin yawan ibada ya fi ƙarfinka na abin da mutaƙaddimuna suka yi, ɗau salati kai ta yi, wallahi za ka je inda suka je, za ka. Salati, mun ga irin lamarin salatin annabi malam. To da shi ake samu. To Alƙali Iyad yanzu ya ware fasali na yawan salatin annabi. To daga nan kuma sai ya magana kuma akan ziyarar shugaba. Yaya maganar ka taɓa zuwa Raula ko baka taɓa zuwa ba? Ka taɓa zuwa ƙofar gidan nan ko baka taɓa zuwa ba? Allahu akbar. Gashi yanzu diwani da aka karanta duk zancen da shehu yake kenan. Sai ka je gidansa kai kallon azima. Ka ga inda rijalu suke malam. Ka ga inda baiwa Allah take sauka. To yanzu da ga an gama salati, to sai yi magana saduwa da Madina. Allah ya ba mu ikon haka. To sai ruwaya Sayyidina Ali akan ta muka kwana.
وعن علي بن أبي طالب عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال.
An karɓo daga Sayyidina Aliyu ɗan Abi Ɗalibin, kowa ya san matsayinsa ai. Ɗan uwan shugaba ne malam. Mai maɗaukakin muƙami, kuma shine mijin Sayyida Az-Zahra. Shine babul ilmi, Sayyidina Ali. To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
البخيل الذي ذكرت عنده فلم يصل علي.
Sayyidina Ali ya ce, na ji shugaba ina cewa haƙiƙanin marowaci a gun Allah shine wanda idan an faɗi sunana ba zai mun salati ba, wanda a faɗe ni amma bai yi gezau ba. Haka shi ya ce, yanzu ka ji an faɗi shugaba ka ji ka kana nan lafiya lau, baka wani abu bai motsa ba. Ya ce wallahi tallahi akwai sauran gyara a tare da kai, baka je ko ina ba. A faɗi shugaba malam kuma baka nutsu ba. A faɗi shugaba baka samu zuciyarka bata motsa zuwa ga Allah ba. To shine Sayyidina Ali ya ce, shugaba ne ya ce, haƙiƙan marowaci a gun Allah shine wanda aka faɗi sunana amma bai mun salati ba.
وعن جعفر بن محمد عن أبيه قال.
An karɓo daga Sayyidina Ja'far ɗan Muhammadin daga mahaifinsa sai ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من ذكرت عنده فلم يصل علي أخطئ به طريق الجنة.
Duk wanda aka ambace ni amma bai min salati ba, to wannan an ɗauke shi an ɗora shi wata hanya da san ba za shi aljanna ba, wani gun zai tafi. To wanda ba aljanna ba to wuta zai tafi. To nan fa akwai magana a wannan hadisi.
Shugaba ne ice man zukirtu indahu. To wannan ambatan a gurin mutum ai kala kala ne ko? Ko kana nufin kurin a faɗi sunansa a shiru shine abin da annabi yake nufi? Malam, an gaya ma shugaba wallahi. Allah kullum faɗarsa yake yi, kullum bayi faɗarsa suke yi, kullum zuciya hankoransa take yi. Ai an gama faɗar shugaba. Nan shugaba yana nufin ka zo duniya baka kama hanyar yi min salati ba, to ka tafi wata hanya ba ta aljanna ba. Ai shi shugaba akwai sakan ɗin da ba za a faɗe shi ba? Ai babu, babu. Shi sa an faɗa, na faɗa cewa wani daga cikin rijalu ya ce mun har hususiya da muƙami shi a gurinsa shine wato duk sakan sai an ambaci annabi. Duk sakan ɗin, to Allah ne ce ya nema salati. Mala'iku suna yi, ya ce masu imani su ma su yi. Tun da ice a yi kuma, to wannan ɓangaren salati fa kenan. To sannan sai idawo yana cewa kuma warafa ana laka zikirak, na ɗaga ambatanka. To wannan shi kuma ba maganar wani mummunai ko mala'iku, kowa an lazumta mar wannan aikin. Kowa sai ya ga shugaba mata. Rafu'u zikiri, kaje gun kafirai zaka ji suna faɗarsa. To ƙarewa ma Abu Jahil ya faɗa, ce wallahi inna Muhammadan lasadiku. In ji Abu Jahil, ce na rantse maka da girman Allah, shugaba Muhammadu ba a taɓa yin mai gaskiya a duniya kamar sa ba. Sai ce wa ma kazaba Muhammadun kaddu, shugaba bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa sarefa ba, in ji limamin maƙiyansa. To shi ne ya faɗa haka. Ambatansa ne gabas da yamma, kudu da arewa. Da Allah ya malam kana jin fa Annabi Isa ne fa igaya wa mutanensa fa. Yace da su, kun ga abin da zan gaya muku yanzu lokaci yayi nisa. Ina nan a cikin Injila. Zan tafi ne in je in gana da Allah in masa magiya dan ya aiko da Ruhul Haqqi. Ce so nake, abin da nake so, tausayin duniya nake ji yanzu. Idan Ruhul Haqqi bai zo ba komai tsayawa zai yi. Ruhul Haqqi. Annabawa ne suke gaya mar haka fa. Shine Ruhul Haqqi. Da za ka ji a dala'ilu ana cewa sayyidina Ruhul Haqqi, sayyidina Ruhul Qisdi. To wannan Ruhul Haqqin Annabi Muhammad ne. Annabi Musa yana kiran manzon Allah Ruhul Haqqi. Da za ka ji kuma a ainihin sunan shine Barakalidu. A turanci su ce Parakleton. Fassararsa shine Ruhul Haqqi. Masu tsananin bincike sun yi taɓin alli da Kiristoci, wai sun fassara sunan ba Ruhul Haqqi ba, aka dinga ɗauko ilimin luga da fassara aka ce ƙarya kuke yi, Ruhul Haqqi ake nufi. Ruhul Haqqi shine annabi. Yace idan bai zo ba komai dakatawa zai yi. Wannan shine mukaminsa a gurin su anbiya'un da suka san shi. Sai Allah ya taimake mu, mu shine annabinmu. A ce ka je rauza, a ce ga ka gashi yanzu, ka ne masa ansa, ka ne masa sallama, yana ansa ma. To ba sai ka je raula ba ma, kai a yanzu ma kai masa ka kira sunansa. Shi za ka ji shehu ya ce unadi rasulallahi fi kulli halatin, kullun kiranka nake yi, ilaihi masiri wa huwa qasdi wa manhaju. Eh, kai ne hanyata, kai ne makomata, kai nake so fi zahir wal baɗin. Allah ƙara masa tsira da aminci. To saboda haka an ambaci annabi, da ka manzo Allah ya ce ka zo duniya ka kama aikin yi min salati. Idan kai min salati duk damuwa ka za ta tafi. Mun gode Allah.
وعن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Daga Sayyidina Aliyu dan Abu Ɗalibin, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Abu Huraira.
إن البخيل كل البخيل.
من ذكرت عنده فلم يصل علي.
Haƙiƙar marowaci, dukkan marowaci shine wanda aka ambace ni a gurinsa bai yi min salati ba.
وعن أبي هريرة قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم.
Daga Sayyidina Abu Hurairata, Allah ya yarda da shi, ya ce baban Alƙasim ya ce,
أيما قوم جلسوا مجلسا ثم تفرقوا قبل أن يذكروا الله ويصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم كانت عليهم من الله ترة.
Ya ce dukkanin mutane da suka zauna a wani mazauni, suka yi wani majalisi, sannan suka tashi ba su ambaci Allah ba, ba su yi wa manzon Allah salati ba, wannan zai zama wata tawaya ce a tare da su daga Allah.
إن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم.
Ta kan wannan in ya ga dama duk watsa su a jahannama, in ya ga dama kuma ya ce ya yafe musu. Me yasa suka zauna ba su faɗi shugaba ba? Ashe ka ga majalisin mu, mun gode Allah.
الحمد لله.
To.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
من نسي الصلاة علي نسي طريق الجنة.
In ka manta hanyar yi min salati, to ka manta hanyar aljanna. Ka shiga aljanna baka haɗu da shugaba ba, ta ina zai yiwu? Mutane sai sun sake duba, sai sun sake nazari. Karatun da kake da shi idan bai shigo wannan layin ba, to kana buƙata a je a gyara mashi. Idan kana nufin ilimi akwai wani gu da ake nufi da shi ba manzan Allah ba, to ka gane cewa yanzu kana da wata taya iliminka ta duk sace gaba ɗaya. Kana buƙata a je a sa maka iska mai kyau, a gyara ma tayoyin tafiyarka. Sai an tashi kiyama. Shi sa aka ce yau mutagabun sunanta, ranar kamunga. Allah ya ce akwai waɗanda za su zo suna hankoro, suna jin cewa sun zo da kayan aikin kiyama. Allah ya ce ana buɗawa sai a ga ba su yi komai ba. Sai su duba sai su ga zero a ciki. To ina kayan aikin, ina ayyukan da muka yi? Ban san su ba, in ji Allah. Ban san me kuka yi ba to. Sai kuma su dinga ganin waɗansu rijalu malam suna walƙawa kamar haske, kamar wata daren 14. Su waye waɗancan? Su wane ne malam? To dama haka, to ya me suka yi? Sai a nuna musu.
الله
A nuna musu. Sun tsaya sun wa shugaba hidima malam. Yasa ake kiransa da ruhul haƙiyaye. Duk abin da ka sani idan ya waninci sha'anin manzan Allah wasan kwaikwayo ne. Wallahi wasan kwaikwayo ne. Nan kusa za a daina abin, za a gama shi, za a rufe babinsa. Wanda ba a rufewa shine na shugaba. Ne ambatan manzan Allah. Shehu na cawo zikiru sajaya kalkarimati mandiki. Ni in ji ina faɗar zancenka, ina faɗar ɗabi'o'inka, harshe na iya abin da ya iya kenan.
الله أكبر.
Allahu akbar. To haka ne. To.
وعن قتادة عنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Qatadatu daga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
من الجفاء أن أذكر عند الرجل فلا يصلي علي.
Yana daga jafa'i a ambace ni a gurin mutum bai min salati ba. Isa kaga mun gode Allah, mun gaba ɗaya ma ko an ji ambaton ko ba a ji ba, kullum ma aikin salatin muke yi. Kulli yaumin. Wai ne wasu wai su kasa ganewa, wai in an sallah ba sai ka irga da 'yan yatsunka ba, to kai ka je kai ta irgawa ka da 'yan yatsunka, ba wanda yi maka magana. To amma ka gan mu da mai 1000 ko mai 200 ko mai 300, ba ruwanka. Ka bi layin ka, mu ma mu bi layin mu.
الله أكبر.
Tunda ba a ce da kai komai ba a naka, in ma ƙwaya ɗaya za ka yi ɗayan ka tashi ke tafiyarka. Amma in ka ga wannan carbin da ake ciki ba ƙaramar haja ba ce mu a gurinmu. Ƙaramar haja ba ce. Ce wai ai abin irga ne, to kai ka je abin irgan ne ka bar shi a haka. Haka yake.
عن جابر عنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Jabiru, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
ما جلس قوم مجلسا ثم تفرقوا على غير صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.
Mutane ba su zauna a wani mazauni ba kuma suka tashi ba su yi wa manzan Allah salati ba har suka rabu, kowa ya tafi gida.
إلا تفرقوا على أنتن من ريح الجيفة.
To a fadar Allah sun tashi ne kowanne ɗoyinsa ya fi mushe.
وعن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abi Sa'idin daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا يجلس قوم مجلسا لا يصلون فيه على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ba wasu mutane da za su zauna a wani mazauni ba su yi salati ga manzan Allah ba, suka zauna suka dinga labaran duniya, suka dinga zancen duniya, wane mai kuɗi ne, wane matalauci ne, wane ɗan siyasa ya ci zaɓe, wane bai ci ba, ai ta yin wannan, ku ta labarin wane ya yi kuɗi, hasada tana ta shiga cikin zuciya ba ku sani. Wane mai kyauta ne, wane mai rowa ne, duk shai ya hana mu wannan abu. Shai ya ce ka ce wane mai kyauta ne kuma kai shiru, ko wane baya bayarwa, marowaci ne. Sai ya ce sai ka ƙarasa ɗaya kalmar tana dan a gefe, rashin imaninka ne sa baka ƙarasa ta ba. Wane mugun marowaci ne, sannan sai ka ce to kuma sannan ni kuma mugun makwaɗaici ne. Ya ce domin ba don kwaɗayinka ba, ba za ka gano ba gano ruwarsa ba. Sai ka shigalta ma da kanka. Mun ga yadda suka rayu malam, a zauna a yau sai salati, dare izo isame su a haka, rana ta zo ta same su a haka, a zo da magana a ce wane kaza, ya ce tsakanina da shi alheri ne kawai.
الله أكبر.
Sai ka ga mutum ya tashi ya ɗau takalminsa ya fita, buƙatarsa a buɗe hirarsa ya ɗauki maganganu ya tafi ya je ya gaya wancan ɗin. Shi ya ce to mu ba mu san wannan abun ba, mu aikin da yake gabanmu na yi wa annabi salati ya ishe mu. To haka ne.
إلا كان عليهم حسرة وإن دخلوا الجنة لما يرون من الثواب.
Shugaba ya ce wallahi ko sun shiga aljanna rashin yi min salatin nan sai ya dame su, sai ya dame su, saboda hasarar da za su gani ba su yi min hidima ba. Malam in ya hau kan makamul Mahmud ɗin nan, ka ga rijalu suna cizon yatsansu. Da mun gano hakikanin yadda wannan abin yake, ai da mun ƙara hidima. Ki ai tafiya ba mu san haka kake ba. To a nan ne kuma 'yan wuta za ka ji yana ya wailata laitani lam attakis fulanin khalila laqad adallani an zikiri. Waye zikiru? Manzo Allah shine zikiru. Ba da izja'ani. Ce ya abota da wani ba ta yi min amfani ba, ya raba ni da zikiru, ya raba ni da shugaba. Ce ina ma a ce a da'anar lahawa da'anar rasula, ina ma mun bi ka ya Rasulallah. To duk Allah ya faɗa, kuma ga ka a filin duniya yanzu, sai ka ce to yi ƙwaya ɗaya ma ka yi tafiyarka. To ba haka ba ne, ka yi tafiyarka. Allah ya rubuta yadda ka ga tsarin nan na rayuwar duniya, wani a keke ike kullum, ko ba haka ba? To ya yi tafiyarsa a iya kekensa. To amma wani kullum KLM zai shiga jirgin sama. Yanzu mai keken nan ya haɗa kansa da wannan? Eh, ba zai haɗa ba, ba zai haɗa ba. Saboda haka yadda ka ga a duniyan nan, to billahi lazi a sirrin tafiya zuwa halara ya fi sau miliyan wannan abun. Domin kayayyakin hawa na wannan halarar ya fi ƙarfin ido ya iya lissafa su. Domin waɗansu rijalu malam ba a san ma a kan me suke tafiya ba. Malam saboda haske, hasken shugaba. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce duk Duniya tun daga kan kujerar sama har zuwa ta ƙasa, har an biya'u, har mala'iku. Yace billahi allazi duk mutumin da ya samu ɗigo ɗaya na ƙari daga Allah to daga hannun manzon Allah ne wannan abu. Yace amma Shehu Tijjani ya ce a samu makhalukin da ya isa ya ga manzon Allah a ofis ɗinsa na wannan rabon da yake yi wa kaunu, yace babu makhalukin da ya san wannan. Haka Shehu Tijjani ya ce. Sai dai ka sallama kurum. Ta yaya ike rabon ina wa inna ma ana qasimun wallahu yu'di. Sai kai an gama da kai ka san wani abu, bai da ka saurara ka ga yadda za a yi da kai ba. Ana kullawa ana kwancewa malam, halara tana aiki. Kai kana nan kana wani wannan ya inganta nan bai inganta ba, nan ya yi kaza, ba ka san komai ba wallahi. Abin da za a yi ka gama wannan karatun, ka zo ka ɗau wannan carwon da kake ganin shi ba wani abu ba ne, ka ɗauke shi kai ta karaya dare ka hau tafiya malam. Ka ji inda za ka. Fawakati wa sa'ati rabtul zikirhi salatan wa madhan minhu kasirtu jailama. Ki anan na zama tauraro. Anan ne ta wannan yace da wannan salatin ne in shugabannin ƙasa suka ganni sai ka ga na hau kujera sun zauna a ƙasa. A nan ne idan manyan kitatuman masana suka ganni sai ka ji sun gigice suna cewa ala ya qaumu manya bugi shafi'a a riban murshidan kudubar rafi'a. Yace ba karatu bane, salatin annabi ne, ta sirrin shugaba ne. Su Shehu Atiku malam, su Shehu Gibrima, su Shehu Yahuza na Zaria, su Shehu Mai Hula, duk suna ganin su malam suka zube a gabansa. Shehu Man Tijani, me yasa ne ga ku da ilimi ba na lafiya ba, amma in wannan ya zo sai ku gigice? Ya ce na Allah ne, mun bi shi ta ko'ina mun ga na Allah ne. Mun gan shi na Allah ne. Haka ne malam. To duk salatin shugaba ne. Ƙwarai. Allah ba mu albarkacinsu. To mu ƙarasa.
وحكى أبو عيسى الترمذي عن بعض أهل العلم قال:
Abu Isa Tirmidhi ya faɗa daga shashin mazuwa ilimi ya ce,
إذا صلى الرجل على النبي صلى الله عليه وسلم مرة في المجلس
idan mutum ya yi wa manzon Allah salati sau ɗaya a mazauni,
أجزأ عنه ما كان في ذلك المجلس.
to duk abin da ike wannan gurin ya isan masa.
فصل في تخصيصه صلى الله عليه وسلم بتبليغ صلاة من صلى عليه أو سلم من الأنام.
Wannan fasali kenan da ike magana keɓanta shugaba sallallahu alaihi wasallama da isar dawa da isar masa da salatin duk wanda yi masa salati a cikin talikai. Duk wanda yi masa salati sai an gaya wa manzan Allah, ce ya Rasulallah, wane dan wane ne yi maka salati. To shi kadai za a faɗa cewa nan wani zai faɗa ya ce daga cikin salaf, ce amar uya ne ya ga manzan Allah ya ce ya Rasulallah, yanzu yawan masu yi maka salatin nan da yawan masu zuwa raularka suna cewa assalamu alaika, atafqahu salamahu, kana gane su? Ya ce na'am wa aruddu alaihim. Ya ce kowanne ma da ya yi min a take nake an samar. Ko mutum ya ɗauka shi ɗan iya abin da ya sani haka shugaban ya tsaya. Baka san wannan rayuwar ba. Rayuwa ce ta tasarifi malam mai ban mamaki. To za salatin kana yi a gaya masa, a isan masa da salatin. Allah alaihi wasallam.
حدثنا القاضي أبو عبد الله التميمي حدثنا الحسين بن محمد حدثنا أبو عمر الحافظ حدثنا ابن عبد المؤمن حدثنا ابن داسة حدثنا أبو داود حدثنا ابن عوف حدثنا المقرئ حدثنا حيوة عن أبي صخر حميد بن زياد عن يزيد بن عبد الله بن قسيط عن أبي هريرة رضي الله عنه
Daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام.
Babu wani ɗaya da zai min salati sai Ubangiji ya dawo min da raina har in dawo masa da in ansa masa salatin da imin.
وذكر أبو بكر بن أبي شيبة عن أبي هريرة.
Masana suka zo cewa to yanzu wannan karatun ya ike, in duk wanda izo imin sallama sai Allah ya dawo min da raina sai na ansa masa. Haka shugaba ya faɗa. Ƙurewa gudu kenan. Aka rasa to wai me ake nufi da wannan? Kafin a yi salatin ruhin baya nan kenan, sai an yi salatin sai a dawo masa da ran nasa ya ansa ma salatin, sai ran ya kuma tafiya, sai in an kuma yin salatin ran ya kuma dawowa ya kuma ansa ma. Nisa aka gaya ma aka ce shugaba fa ilimin da yake kansa ba iyaka. Eh, to gashi dai kaji ra'ayil aina an gaya ma shine ruhul haqqi, shine ruhin gaskiya. Duk wani rai da ka sani yana samun madadi ne daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan masana kowa ya faɗi iya gwargwadon abin da Allah ya haska mar, kowa ya yi iyaka. To sai wani ya ce hakan ne yadda shugaban ya faɗa, amma tasalsulin abin shine ɗan adam ba zai iya ganewa ba. Cewa in dai an masa salati Allah zai dawo masa da ruhinsa ya ansa ma, to wace lahaza ce ba a yi masa salatin? Tunda hadaratu zatil aliyati ma aikinta kenan ko? To kaga shikenan in ka zo ta nan gurin ka dan samu sauƙi, sai ka fahimci iya abin da ka fahimta shikenan a bashi ka bashi haka. Amma in ba haka ba, wato shi shugaba alaihi salatu wassalam, wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ai gabaki ɗaya duk abin da ka sani na halittar Allah, in dai ka ga wannan abun ya yi rai to ya sadu da manzan Allah ne. A gurin Allah duk abin da bai sadu da annabi ba mataccen abu ne, ba ruwansa da shi. Ko a cikin bayi ne, ko a cikin halitta ne, waɗanda ba su tare da annabi Allah ba ruwansa da su, kamar ma bai yi su ba, baya lissafi da su. To shi wannan cewa raddallahu alayya ruhi, to wannan wasu maratibu ne daga martabobin hadaratu halaran nan tasa ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ai shine sirrul hamdi, shine mazharul hamdi, shine majma'u sha'ani. To magana ta kare a nan.
الله أكبر.
Wani tanazzuli ne kuma nan yare ne na masana Allah. Sai ka ce to ni na sallama, na yadda, tunda dai ka ji dai hadisin da aka faɗa na Sayyidina Ali, wanda a cikin hadisin a cikin ƙurɗubi yanzu aka samu aka goggoge wa'annan hadisai, amma a wancan ɗabi'i ɗabi'i na farko akwai waɗannan hadisan suna nan. Sayyidina Ali ya ce a gabanmu mutum yake cewa an ce idan mun labci bala'i, mun labci zunubi, mun labci kaya, dauɗa ta yi mana yawa, Allah ya ce da za ku tafi gurin manzan Allah. To yanzu kaji Allah ne faɗa haka fa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. To malam, ka san ma'anar wannan ruhaniyar tasa? Hadaratu zatil aliyati tana cewa in matsala ta samu gunka za a taho. Walau annahum, hum ɗin nan fa malam, duk ƙaunin kowa yana cikin wannan lamirin nan, musulmi da kafirai Da manya da ƙanana da baƙaƙe da farare a kawanu gaba ɗayansu. Allah ya ce duk wanda matsala ta same shi inda zai wa kansa ƙiyamun laili ya taho gurinka. Ƙarar Allah ya faɗa, ja'uka fastaghfirullaha. Idan suka zo gaban naka su nemi gafara Allah, domin ar-ruhul a'zamu yana nan. Idan baka gurin, a can wani gu zaka ce ya gafarta maka. Ruhaniyar tana da siranta ƙwarai, ba za a kula ka ba. Amma Allah ya ce in ganka a ƙofar gidan nan nasa kana cewa ina neman gafarar ka ya Ubangiji, Allah ya ce a nan zan dinga jin ka, tunda nan ne matattarar lamari na gaba ɗaya. To yanzu a nan kaga ai a nan ruhul arwahi kenan. Ruhul arwahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Ubangiji ya ce to idan aka zo gurinka, ja'uka fastaghfirullah, su zo gurinka ba daga gida za su yi istighfarin ba, a sai an zo gabanka tukunna su ce Allah ya gafarta musu. Fastaghfirullah, su nemi gafara Allah. Wastaghfara lahumur rasulu, kaji iltifati na girmamawa. Allah ya ce sannan kuma madaukakin annabin shi ma ya ce an gafarta musu. Allah ya ce to a nan gurin lawajadullaha tawwabar rahima. A gaban annabi ka ce sunana almuntaqimu, wallahi ba sunana ba ne, ni sunana at-tawwabu ar-rahimu. In dai a gaban annabi ne. In kana so ka ga yadda zan dagargaza ka, to ka bar gurin ka tafi wani gurin ka je ka yi abin da za ka yi, ka ga bala'in da zan maka. Amma ka zo gaban annabi, sunana at-tawwabu ar-rahimu, duk ko me kake so yi ma zan yi. Lawajadullaha tawwabar rahima, a ƙur'ani ne Allah ya faɗa haka. To ma'abocin wannan magana wanda halara ta yi wannan magana da shi, shine yake gaya maka wata magana, yake cewa Allah zai dawo min da ruhina. To wannan wasu ulumu ne wanda billahi la ilaha illa ba za ka fahimce su ba a marhala ta farko. Sai wasu martabobi ne da tajalliyatu iri-iri na wannan rayuwar tasa barzahiya. Kawai abin da za ka tsaya kenan. Kuma Allah ya ƙara haska ma wani abun sai ka gane. Amma dai ka ji halara ta ce in matsala ta zo a zo gurinsa. Shine sai da na Ali ya ce da wannan mutum ya faɗi ya suma, malam muna ɗaga shi, abin da muka je na faɗa kenan. Ce ya Rasulallah, ai kai ne ka ga Allah, mu kuma mu ba mu ga Allah ba, kai muka gani, kai ka ji zancen Allah, ba mu ji zancen Allah ba, zancen ka muka dinga ji. Kai ka haddace zancen Allah, ba mu haddace komai ba, zancen ka muka haddace. To a cikin zantukan da ka ce Allah ya baka, ya ce duk matsalar da ta same mu mu zo gurinka. To ni gani na zo gabanka ya Rasulallah, ga matsaloli iri-iri, ga zunubai sun min yawa. To kuma Allah ya ce in nemi gafara, to tunda na zo gabanka na nemi gafara. To kuma ya ce sai ka yi magana da bakinka. To ina so ka gaya mun, ka gaya wa Allah ya gafarta mun. Sai da na Ali ya ce a cikin shabbakin muka ji shugaban yana cewa an gafarta ma zunuban naka. A cikin shabbakin muka ji yana cewa an yafe ma. Utubi ma ya aika masa ya ce ka je ka gaya wa balaraban ƙauye na ce an gafarta ma. Allah ya ƙara masa tsira da amma. Allah ya sa mu dinga yawan salatin nan. Isa Shehi ya ce salatin fa ba lissafi da yawa za a dinga yi, tunda yanzu ga lokacin da muke cikinsa. To Allah ba mu ikon yin salatin da yawa, albarkan manzan Allah. Allah ƙara masa tsira da aminci sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma goban Allah ya kai mu, za a dinga zaman karatun nan ƙarfe nawa ne? Karfe 8:30 kamar yadda aka saba. To haka kullum za a dinga yi kuma zuwa 9:30 kuma sai a tashi. Allah ba mu albarkar shugaba, Allah taimake mu, Allah mana liɗifi, Allah kawo mana sauƙi, farma annabi sallallahu alaihi wasallam. Khalifa ma yau an buɗe karatun tafsiri da yamma kamar yadda aka fara, shi ma ƙarfe 4:30 zuwa 5:30. To duka Allah ba mu ikon halatta.
Allah ya ƙara mana son shugaba alayhi salatu wassalam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah saka masa da alkhairi. Halifa, Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa jagoranci. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ga shugaba.
Wannan karatu da aka dawo, yadda muka shiga farkon Ramadan, Allah sa mu ƙarshen sa lafiya. Shi kuma malami a shafa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara liɗifi, ya tsare, ya ƙara tafayi da jalaifi. Rabaka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magabatanmu da suka kurka mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya gafarta musu, mu ma Allah ya gafarta mana, Allah ka sa mu gama lafiya. Kowa ya zo nan wajen, Allah ya saka muku da alheri, kowa da bukatunsa, bukatun mu Allah ya biya mana. Ramadana da ya shigo, alheran da yake ciki Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ka laddafa bayan ka, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya a ƙasar nan, duk garuruwan musulmi Allah kawo zaman lafiya. Duk inda musulmi ɗan uwan mu suke cikin wani yanayi, Ubangiji Allah ka musu lidifi, da wanda suka aiko a musu addu'a Allah biya musu bukatunsu, amma Allah biya mana bukatunmu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ka tsare mu, ka tsare iyalan mu, ka tsare mutanen mu gaba ɗaya, ka kiyaye duk inda musulmi suke, Allah ka kiyaye su. Muna addu'a ga maƙotanmu na nan unguwar Hausawa, Galadanci, Mandawari, Magashi gaba ɗaya zuwa Kwanar Diso da suke taimaka mana, muke zaune da su lafiya, suke nuna mana goyon baya gurin tafiyar da addini a wannan zawiya. To duk muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da su bukatunmu gaba ɗaya Allah ya biya, Allah ya biya mu bukatunmu. Albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.